Waɗannan malaman waɗanda suka sayar da imaninsu, in ji Allah, da wulaƙantacciyar riba. To saboda haka waɗannan mu ba sa ba mu tsoro, tunda Kur'ani da hadisi ya sanar da mu da zuwansu. So kuma tunda ba Allah ne a gurinsu ba, 'yan jari hujja ne, mu ba mu damu da su ba. Amma kuma za su samu walki daidai gindinsu. Yanzu akwai da yawa yawansu wanda mutuncinsu ya zube, wato ba su da sauran kima. Aka ga yara sun shiga suna ta danna musu ashar.
Tofa turƙashi! A yayin da malamai ke shirin fadawa cikin guguwar siyasar Najeriya a yanzu haka, wasu daga cikin su dai suka fara tallata aniyar zaɓar Bola Ahmad Tinubu shugaban ƙasar Najeriya. Ire-iren su Naja'atu Muhammad, 'yan gwagwarmaya sun fara mai da zazzafan martani, ba ma iya su kaɗai ba, al'ummar ƙasa ma dai baki ɗaya sun fara tir da tofin alatsi ne zuwa ga wasu daga cikin malaman da ke shirin tallata Bola Ahmad Tinubu a zaɓen 2027 da za a gudanar nan gaba kaɗan. Masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin saurarar saƙon Hajiya Naja'atu Muhammad kan dambaruwar da take kaiwa take komowa a halin yanzu, bayan da wasu daga cikin malamai suka fito suka bayyana aniyarsu ta sake zaɓar zaluncin da ake yi a Najeriya, ta sake zaɓar wannan azzalumar gwamnati kamar yadda al'ummar ƙasa suke gani, bayan da malamai suka zama makwaɗaita, shugabanni suka zama azzalumai, wasu mabiyan kuma suka zama wawaye. Haƙiƙa al'ummar ƙasa ta shiga uku so uku, amma dai muna fata Allah ya mana tsari da wannan tafiya da kuma wannan jagoranci da ake ciki. Masu sauraro, ga dai Hajiya Naja'atu Muhammad ɗauke da bayanai, sai a yi sauraro lafiya.
Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa a ƙarshen zamani za a samu malaman da ba su da aiki sai wato sai ziga attajirai da masu mulki. To ai kaga waɗannan su ne. Kuma Ubangiji yana magana su, su ma irin waɗannan malaman waɗanda suka sayar da imaninsu, in ji Allah, da wulaƙantacciyar riba. To saboda haka waɗannan mu ba sa ba mu tsoro, tunda Kur'ani da hadisi ya sanar da mu da zuwansu. So kuma tunda ba Allah ne a gurinsu ba, 'yan jari hujja ne, mu ba mu damu da su ba. Amma kuma za su samu walki daidai gindinsu. Yanzu akwai da yawa yawansu wanda mutuncinsu ya zube, wato ba su da sauran kima. Aka ga yara sun shiga suna ta danna musu ashar. So waɗannan ma muka basu da su, sun ishe su zaman duniya da na lahira. To saboda haka mu ba
Ya ko dan saboda ku misali ɓangaren Atiku ba shi da irin yadda.
To me za mu yi da su? Ai mu abin da ni aƙidata shine na yaƙi a kan zalunci kamar yadda Allah ya ce mu. Ai ba wai mu kaɗai. Saboda haka maganar ita ce mu ba mu da buƙatar irinsu. A'a, ai ɗan campaign. A'a, ba iya kuɗinka iya shagalinka ba. 'Yan campaign ne. Sun ce maka su addini za su abin nan, campaign suka ce ba za su. Abin da za su yi bai shafi harkar addini ba.
Kina yaƙi da zalunci, to tunda ra'ayinsu ne kuma kundin tsarin mulki ya ba su dama don saboda.
A'a, to ai shi ne, to sai a ɗauke maganar addinin Musulunci. Ba dan Allah suke ba, saboda shi addinin Musulunci an gina shi ne a bisa adalci. Ai ba abun wasa bane addininmu. Kur'ani ba abun wasa bane, Allah ba abun wasa bane, Zaharaddin. Kuma Allah ya yi halicci sammai da ƙasai a bisa adalci, ya haramta wa kansa zalunci, ya haramta zalunci a tsakanin abin da ya halitta. So idan aka samu wanda ya ce ya san Allah kuma yana goyon bayan ai zalunci, sai ka sa shi daidai tare da azzalumai, ba za ka sa shi a rukunin masoya Allah ba. An san Kur'ani ba a amfani da shi ba.
Suna goyon bayan wanda kike so a siyasa, za ki
Abin da nake ƙoƙari in faɗa maka, Zaharaddin, ba maganar goyon bayan ɗan siyasa ba ne. Magana ce ana zalunci, al'ummarmu suna cikin akuba, al'ummarsu suna cikin akuba. Magana da muke kenan. Ana nemo wa al'umma mafita, ba abin wasa ba ne, Zaharaddin. Ba abin wasa ba ne wannan.
Magana ce na ana kashe al'umma. Na faɗa maka shekaran jiya jiya nan fiye da mutum 100 aka yanka a Niger State, a yayin da su suke wannan sharholiyar tasu. To abin da nake ƙoƙari in ce, idan wannan su bai dame su ba, suna cewa wannan daidai ne, har za a yi musu training yadda za su hau kan mumbari su daɗa tabbatar da a ci gaba da yin wannan zaluncin. Subhanallah, Zaharaddin, ka gane ba magana nake yi ta ɗan takara ba, ina yin magana na halin da ƙasa ta shiga ne. Ina yi maka magana da cewa shi musulunci an kafa shi ne a bisa neman adalci, a tabbatar da adalci. So ba magana cewar siwa waye na campaign ko no campaign ɗin da kake yi, don me kake yin sa? Babu aƙida, babu dalili. In aka baka kuɗi shikenan sai ka rufe ido ka ce abin da ake yi na rashin daidai wanda Allah ya haramta ka mai da shi daidai. Shine magana da nake.
To yanzu ko a ɓangaren ku na ADC dai, Hajiya, ya za ku yi ku tafi yaƙin neman zaɓen nan ba tare da malamai sun ba
Malamai da banda wannan lokacin, wani lokaci ne in banda 'yan kwanakin nan kaji an ce malamai suna yawon kamfen? Saboda Allah, ai da ba a san malamai da yawon kamfen ba. Ai malamai su suke hana ɗan siyasa yin abin da ba daidai ba. Ba a san malamai da na faɗa maka abin da Annabi ya ce, sallallahu alaihi wasallama, malamai ne na ƙarshen zamani da ba su da aiki sai ziga attajirai da masu mulki. Annabi ne ya faɗa, ba ni na faɗa ba.
To da yake Najeriya ƙasa ce wadda take da mabambantan addinai kuma ana ƙoƙarin samar da haɗin kan ƙasa, kamar daga irin abubuwan nan da shigar malaman addini a siyasa nan, wani irin darasi ko wace irin shawara ya kamata ki ba kowannen su?
A'a, ni ai yar manuniya ta nuna. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mulki zai tafi da kafirci. Kafirci ba ahlul kitab ba, Christian ko Bayahudi. Kafiri shine wanda bai imani da Allah ba, cewar akwai Allah. Annabi ya ce mulki zai tafi da kafirci amma ba zai tafi da zalunci ba. Ya ce da musulmi azzalimi wanda kafiri mai adalci. Ina karanta wannan daga cikin littattafan Usman Dan Fodiyo da na karanta. Sai aka wayi gari yau a Najeriya, bishops ɗin ƙasar nan aka kira su villa.
Malaman Kiristoci.
Malaman Kiristoci. Shi babban shugabansu a Nayikan gashi bayan rabi, amma ya kalli Tinubu ya ce masa halin da bayin Allah mutanen ƙasa suke shiga, halin la haula wala quwwata ne, halin rashin tsaro, halin tsadar rayuwa, halin bala'i da ƙasa suke shiga ciki. Ta ya ce wa Tinubu, Bayarabe ɗan uwansa, ya ce lallai ilalla ka tashi ka gyara. Kuma kamar yadda na ji da aka ba su kuɗi ma suka ƙi karɓa. Sai ga waɗannan wai musulmi sun fito suna cewa a'a, duk kuma a gurinsu a wannan sashen namu aka fi ko'ina kashe al'umma, aka fi ko'ina kashe al'umma Kristan ɗin namu da musulmin namu. A nan ba inda talauci ya katutu saboda ɗabi'o'i irin wasu policies da gwamnati ta ɗauka. Sai ga musulmi malamai wai suna cewa an yi daidai, wai har ma an ba su kuɗi, wai su ne iyayen kamfen. Wannan asara ku ta kai.
Me zaki ne misali kalaman da zaki domin tabbatar da haɗin kan mabambantan addinan nan ba tare da ingiza misali wani akan wani ba?
A'a, ai maganar ita ce a haɗa kan al'ummar ƙasa ya zama dole. Na farko, kai dai ba mu muka zaɓi inda muka fito ba, ba kai ka zaɓi iyayenka ba, ba kai ka zaɓi jinsinka ba, ba kai ka zaɓi kamanninka ba ma, ba kai ka zaɓi inda ka fito ba. Wannan zaɓi ne wanda Ubangiji ya yi maka. Kuma Ubangijin nan sai ya haɗa mu tattare, haɗa mu a ƙasa guda. To tun da ba zaɓinka ba ne, mu ma alhamdulillah kawai mun tashi ne Allah ya sa muka ga kanmu musulmi. To tun da ba zaɓinmu ba ne, rigima ta mecece? Kuma kowane ɗan ƙasa yana da haƙƙi akan ƙasarsa.
Kuma mu a matsayinmu na musulmi mun san Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zauna lafiya da Kiristoci, ya zauna lafiya da Yahudawa. Hijira ta farko ma da aka yi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ai a Ethiopia aka aika. Sarkin Ethiopia Christian shi ne ya fara kare musulmi. To dan Allah dan Annabi, rigimar da za a yi ta mecece? Duk waɗanda ka ji suna haddasa fitina tsakanin musulmi da Kristan ko Hausawa da Fulani, wato su agents ne, su agents ne na masu sai da bindigogi, makamai da miyagun ƙwayoyi. Saboda me?
A kaikaice kenan ko Haka ba ko dai
Eh, haka ne. Haka ne, karka ba ɗaya, karka raba ɗaya biyu a ƙasar da kuma ƙasashen haure. Abin da ke faruwa kenan, saboda idan ba a yaƙi ba, bayan da za a yi a sai da makamai. Kuma makamai, akwai ƙasashen da sai da makamai shine babban jarin ƙasashensu. To kaga kenan sai dole su sami agents waɗanda za su dinga haddasa fitina a ƙasashe tsakanin al'umma don a dinga sai da makaman. Kuma yaƙi ba zai yiwu ba sai ana sai da miyagun ƙwayoyi.
To Allah shi kyauta, Allah ya sa mu dace. Masu sauraro, kaɗan daga cikin tattaunawar da ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmaya a arewacin Najeriya, Hajiya Naja'atu, ta yi da DW Hausa bayan da Bola Ahmad Tinubu ke shirin samun goyon bayan wasu daga cikin malaman ƙasa, inda malaman dai ba gaba ɗayansu ba, wasu sun fito sun yi bore da wannan aniya, wasu sun fito sun nuna ra'ayinsu, sun kuma jawo ayoyi da hadisai kan matsalar goyon bayan zalunci. A yayin da mutum ya goyi bayan zalunci, to shi ma dai ya zama azzalumi, abin tir abin Allah wadai. An wayi gari wasu daga cikin malamai na goyon bayan wannan zalunci na ta'addanci, zalunci na tsadar rayuwa, zalunci na sace-sacen 'ya'yan mutane da kuma biyan kuɗin diya. Wannan dai shi wannan gwamnati ta gada kuma ta haifar, take ci gaba da haifarwa. A don haka duk wanda ya goyi bayan gwamnatin nan ma iya cewa yana goyon bayan ire-iren waɗannan masifu da suke fama a faɗin ƙasar Najeriya, kamar yadda dai al'umma da dama suka fito suka yi bara'a, suka nuna rashin goyon bayan su ga malaman. Hatta kai ta kawo an fara zagin malamai wanda suke goyon bayan wannan tafiya da kuma wannan tsari. Hakika ma iya cewa malamai, ku ji tsoron Allah. Malamai ku ne magada annabawa. Malamai sun ajiye malantarsu, sun tafi neman kuɗi, sun tafi siyasa. Hakika wannan abu ne wanda ba zai wa al'ummar Najeriya kyau ba. Idan aka tafi daga wannan tsari, ma iya cewa an sauka daga kan turba tafiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, domin dukkan wani malami yana ganin wannan zalunci da ake yi a ƙasa, amma kuma yana shirin sake tallata wannan zalunci. Shin ina hankalin yake? Shin ina ilimin addinin yake a wannan tafiya, a wannan ƙarni da ake ciki? Talaka na fama ya rayu, talaka na fama da kansa, talaka na fama da rashin tsaro, talaka na fama da baƙin talauci na rashin cin abinci. Amma dai a hakan wasu ke shirin ci gaba da tallata wannan manufa da kuma tafiya ta Bola Ahmad Tinubu da sunan Muslim Muslim, bayan dai babu wani Muslim Muslim da ake a ƙasar. Hakika dai wannan jagoranci ya sauka akan turba, wannan jagoranci ya sauka akan ihdinas siratal mustaqima wanda malamai suke da shi. Hakika muna fata Allah ya sa za su hankalta, za kuma su abin da ya dace tun kafin lokaci ya ƙure musu. Al'ummar ƙasa, wawayen cikin mumuwa, sai mu tayi tsaye domin gane ina a tafiyar take kuma ina ya kamata mu zaɓa, tun da dai an wayi gari muna cikin demokuraɗiyya, zaɓen ya zama dole, to sai mu zaɓi wanda za su cimma mana manufofi masu kyau, mu sauka daga dukkan wani layi da zai zamto an ci gaba da irin wannan ababe marasa ji marasa gani.
Ana sace 'ya'ya, ana sace yara, ana sace manya, ana abubuwa dai wanda ba za su faɗi ba. Ubangiji Allah, ka kawo mana mafita a cikin wannan yanayi da kuma tsari, ka zaɓa mana shugabanni na gari, kai mana awon gaba da wannan tafiya da kuma wannan tsari, kama daga kan shugabancin Tinubun da masu kansu malaman masu goyon bayan wannan zalunci. Allah, ka kawo mana ƙarshen su, ka kuma kunyata su a idanun duniya. Da wannan, masu sauraro, za mu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV. Sai mun ji.